Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske budar rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Basira sannan a mulkin nasu kowa da tasa dabara, alkyabbarka ta ɗara tasu, rawaninka ya ɗara nasu, takalminka ko ɗawisu, salon magana salon.
To dan maji da wani abu ne?
Ran sarki daɗe, ai sai dai mun barka lafiya.
To.
Allah ƙara sarki lafiya.
Amin.
Allah taimaki sarki.
Amin.
Ran sarki ya daɗe.
Za a shigo da wuri gobe ko?
Insha Allah.
Saboda kan mu fito ma a rumfar ƙasa muna son mu ɗan gana tukunna kan mu fito abin mu baya ko da za ka karɓa.
To ba komai, Allah kai mu.
Na godiya dan Amin dan maji.
Allah ya sa za mu ga goben. Ran sarki ya daɗe.
Ina ka ɗan faffaɗa wallahi.
Ran sarki ya daɗe. An ɗan yi rashin lafiya. Sarki ya daɗe. Ai shi na faɗa eh. Kuma iyali ba lafiya, ai ba kwanciyar hankali. Eh, babu kwanciyar hankali.
Mata ka ɗan dinga shan burin jeji.
To.
Harkar ganyen bishiyar lemo.
To.
Ta ayaba.
To.
Darbejiya.
Eh.
Sa da lemon tsami a dafa.
To.
Sai a dinga sha, an tsilala man ruwa sosai ya tsinke.
To.
An yi sarace, an yi wanka.
Insha Allah za a kwatanta.
Da fa'ida.
Eh, za a kwatanta.
Burin jeji ba?
Eh, za a kwatanta, za a kwatanta.
Ai daidai.
Fanshe ka lafiya, fanshe ka lafiya.
Madalla, madalla.
Ran sarki ya daɗe, Allah ya ƙara sarki lafiya. Sai kuma akwai ɗan agundi, shi ma wannan lokacin aka bashi. Allah ya kawo shi, Allah ya taimaki sarki.
Maza a shigo da shi na wucin gadi. Ɗan morin wucin gadi.
Ah, ɗan agundi, sarki ya ce a yi ma iso, maza a ƙarasa.
Kafin na ƙarasa ɗan muri.
Na'am.
Ni fa tafiyan nan ina zaman zamana, sarki ya tura jakada. Takanas ta garin nan.
To.
Ya je har inda nake kai mun holama, wai sabon sarki yana nema na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa dai to ba su tale ka zai ba.
Wa, kana fadan nan kamar baka san ɗan abun ba, ni abin da nake so in shaida maka.
Na'am.
Gayyatar da aka yi mun ban san ta meye ba, sabon sarki sabuwar sarauta, ana so a ce da ni za a yi wannan tafiyar bayan ban je gurin rantsuwa ba.
To, gaskiya dai wato.
Ni fa ka san tsohon ma'aikacin yari ne.
Na sani, na sani.
Har yanzu da guntun wandona da ɗan sunduki na, duk wanda ya mun kwankwasarsa zan.
Gaskiya ne. To, kuma ka san
Me shawara kafin na shiga.
Yanzu dai ka gane, mu je ka san sarki ba jira.
Ba ni guri, ba ni guri.
Mu kyautata zato ko ba haka ba?
Ba ni guri.
A ji a same shi. An gaishe ka ɗan agundi.
Allah ya taimaki sarki.
Gaishe ka ɗan agundi.
Allah ya taimaki sarki. Ɗan agundi ya amsa kira.
Ɗan agundi.
Allah ya daɗa sarki lafiya.
An samu an ƙaraso?
Allah ya nufa.
Agundi ya yari.
To yari dai an yi abin da aka yi, yanzu kuma ana halin da ake ciki, ba kuma a san me gobe za ta haifar ba.
Ɗan agundi ya yara aka ce, kai kana da kiɗimewa da abubuwa, ya yari.
Allah ya taimaki sarki, gidan yari tana nan lafiya sai abin da ba a rasa ba.
An ƙara ma likkafa ne ko an bari?
Umarnin ka kawai muke jira, sai abin da ka ce.
An ajiye kayansu?
Yana gida a ƙarƙashin gado ma na bankaɗa na saka ɗan guntun wannan.
Na yaran taɓa zuwa gaban sarki ne?
Karo na farko a mulkinka.
Godiya da san barka yasa za mu muku uzuri. A yari ka san kamar yadda muka yi al'amura a baya, mun nan zazzauna da kai ko ba haka ba ne?
Allah ya taimaki sarki.
Tun muna wancan mukami kan Allah ya daga likafa.
Muna godiya ga Ubangiji.
Kuma mun ga amana mun ba ku ayyuka.
Allah ya taimaki sarki. Wannan sarauta ai da aka yi maka mu aka yi wa.
Ashe masoya ne ku ba ma mu san kuna yi ba.
Fada ne ba sa kusa.
A?
Eh.
Na ma mun keɓe da wani ana tsaya a kusa da mu.
Allah ya taimaki sarki.
Ko a gidan yara yake.
Ni tariyar baya. Ai ka san mu mun yi abin da muka yi har Allah ya ba mu nasara wannan kujera ta tabbata.
Don haka ni wannan kiran da aka yi min riba biyu.
To.
Akwai buƙata, amma an ce sarki bai fara karɓar buƙatu ba, yanzu za mu jingine mu tsaya mu saurari umarnin sarki.
Alhaji kan Shehu Mujaddadi.
Dan Nabiyar Rahamati.
Usmanu Dan Fodi.
Dan Nabiyar Rahamati.
Na san da an yi wannan zancen sai ka hida.
Allah ya taimaki sarki. Ai mujaddadi ya tajdidi.
Allahu akbar.
Mujaddadi ya tajdidi. An sha gwagwarmaya, an sha fama.
Allahu akbar.
Ai tuno zancen Usmanu Dan Fodiyo albarka zai ƙara wa mulkin namu.
Madalla.
Ban nemi waziri ba, amma dai To ai ka ce baka fara an ce ba fara karɓar buƙatu ba tukunna dai.
Kai, a ɗan dakata mana.
Amma mun ga
Akwai aiki da muke so za mu yi muku kuma ku yi mana.
Ibrahim.
Baba.
Me ke tafa da kai ne na ganka ka zo wujiga wujiga haka?
Wallahi baba, kowa ya bar gida, gida ya bacci baba. Kai kai in zauna in yi karatu.
To ai ni ban fahimce ka ba, me kake so ka gaya min ne?
Baba daman ni wallahi Allah aure nake so.
Aure?
Na samu wallahi Allah baba wacce take so na.
Aure Ibrahim?
Eh baba.
Wane irin aure kuma? Yanzu kai ne zaka zo ka ce da ni kana son aure a wannan lokacin, a wannan halin da ake ciki? Yanzu Ibrahim duk ka manta irin abubuwan da kai man a garin nan.
Baba ba a tuna baya.
Ka manta abin da a masarautar nan ta birnin Dala, ka barin da mutunci na, darajar malantar gidanmu da komai da komai, amma ka zo ga yarinyar nan ma 'yar uwarka ta dalilin ka fa ya safa aurenta ma fa ya mutu. Sannan ka zo ka ce kana so maka aure, to maka aure a kan me zan maka aure? Yaushe kan za ka ce maka aure?
Baba wallahi na yi hankali. Wallahi na yi hankali.
Ban ga hankalin ba.
A taimaka min baba.
Ni ban ga hankalin ba har yanzu, domin kuwa kullum ina tufka ne kana warware ta.
Baba
kullum dora ka nake akan tarbiyya, akan cewa ga abin da ya kamata ka yi. Kan banda ma zamani ya lalace ma, dan gidan malamai a ce ka watse a duniya kana abin da bai kamata ba.
Baba ka tara ce.
Gaskiya Ibrahim, duk wanda ya zo ce a masa aure alheri ne, amma gaskiya kai baka dace a ce ne aure a yanzu ba.
Baba, tun taka kana so, Hausawa sun ce abin ta ya koro fera ta ƙarami ya wata wuta ya fi wutar zafi.
To yanzu ka san hakan?
Baba ka
Da can baka san haka ba, ai lokacin da ke ajiye ka da mahaifiyarka in zauna mi te maka nasiha a lokacin in muka maka nasiha tashi kana kada kunna ka ƙara gaba. Amma shin da zaka zo da wannan magana, kar ka manta fa har gidan yara ka je fa da aka matsalolinka fa.
Baba akan ci gaban gidan nan ne in fito ta martaba ta gidan nan akan ana shirye-shirye ta a ƙwace malantaccen gidan nan.
Yo martaba tun yaushe ka zama da martaba gidan nan? Matsayinka na wanda ya kamata a ce ka gaje ni, a ce yau idan babu ni kai za ka hau kan wannan buzun ka riƙe carbi kai ma ka zama kamar yadda ni ma na gaji mahaifina, amma kuma a ce har yanzu kai baka bashir ka ce
ka ce haƙuri, ka tara ce tana kan kowa.
Ni bari ka ji in gaya ma gaskiya, ni ba za a wannan ni ba. Nema aure haƙuri ka je ƙara zama da mutunci na ba zai yiwu ba.
Baba wallahi na ya hankali.
Ibrahim ba zai yiwu ba, kawai ka tafi ka bani guri, ba zan maka aure yanzu ba. Dole sai ka nutsu kwana, in ka nutsu ka dawo sai ne maka aure.
Baba yanzu dai ba za ka yi min ba.
Kwarai kuwa na riga na yanke magana.
Tun ta yi mutumin nan bare min auren nan ba. To ko me ce faru ya faru, na rance da Allah tan ce in samu inna in ce mata ta magana, ai inna mahaifiyar kowa ce a garin nan, ba mamaki dan Allah ya taimake ni ta amince. Mutum ma ya haife ka amma ka so ta buƙata a ce ai ma ba dole ya cirinka wannan ba.
Basira sannan a mulkin nasu kowa da tasa dabara, alkyabbarka ta ɗara tasu, rawaninka ya ɗara nasu, takalminka ko ɗawisu, salon magana salon.
Dama ai ban gishiri in ba ka manta.
Ba irin wannan maganganun da mu ɗan agundi in mun yi magana.
Allah ya taimaki sarki, yanzu rawani ya canja kunnen ka biyu.
A saurara mana. Alifin alifin.
A habba.
Muna so za mu yi muku sarauta ta sarkin kasuwa.
Muna maraba.
Saboda haka muna son mu dinga sanin adadin dukiyoyin mutane da abubuwan da suke kasawa da irin ribar da za mu dinga samu a matsayinmu na iyayen ƙasa.
Haka ya kamata.
Don ba zai yiwu ba a dinga amfani da ƙasanmu ana haƙa ana shuka, mu ba ma samun komai ba.
Sarki guda a zauna a ƙasarsa, a ci kasuwa a ƙasarsa, Babu haraji mai gwaɓi.
Ba zai yiwu ba. Madalla ɗan agundi.
Allah ya taimaki sarki.
To an ce kana da ilimin harkar sanin kasuwa da tsimi da tattali.
Ai salka salka za mu ringa tara haraji.
To,
Salka salka na gaya ma ranka daɗe.
To mu je ta ina za a fara? Ɗan ɗora mu je?
Ranka daɗe.
Mu gwada imaninku.
Kaga da masaƙa gab na birnin Dala, da maƙera,
irin su Alhaji Tajo kenan,
da majema, da wanzamai, da masunta na gefen bakin ruwan da iratsa ta birnin Kwai ya biyo ta gefen wannan gari naka mai albarka, suna nan suna kama jibga-jibgan kifaye don gasar su in aka tashi su suke zakaran gwajin dafi.
Gaskiya ne.
Kuma tsohon sarki wai baya karɓa haraji.
Eh?
Yi.
Me kace?
Wai baya karɓa haraji.
Mu sai mun karɓa.
A za mu bari ne?
Ya za ka dinga yi da masu man ƙuliƙulin nan? Me za a yi musu ne? Ya za su dinga kashi ma san iyanki?
Sarki dole ne sai ya ci tuwansa da mai mai maiko.
Aka.
Duk mai man da ba ta ba da haraji za mu rubuto a holama.
To.
Kuma
me za ta kawo?
A ranka daɗe, ai tudu biyu za a ci. Bayan ta ba da man da sarki zai ci da 'yan fadarsa, ai kuma dole sai ta haɗu da silalla.
Su ya za a yi da masu awo na harkar hatsin nan na abinci?
Idan da mudu kake aunawa, to a kullum harajinka za ka kawo cikin wannan mudun da kake awo da shi na silalla.
Kullum?
A ranka daɗe, yawan cinikin mutum yawan harajinsa.
To, in aka gaza samun wannan kuɗin kuma fa?
Ranka daɗe.
Me za a yi fansa?
Sai ya kawo abin da yake siyarwa a kasuwa, ko da kwatin biyu ne rabin buhu a yi wa yaran sarki da huwa.
Yayi. Wato, labarin dai da aka bamu ɗan Agundi kuna da fikira.
Allah ya taimaki sarki, akwai holama da in an ba mu dama za mu shirya waɗannan bayanai dalla-dalla daki-daki yanda za mu bunƙasa tattalin arzikin wannan masarauta taka mai albarka.
An ba ku.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ah, Allah taimake ka.
Ah, dan Mori, yanzu ake tafe?
Takarda, wallahi yanzu ake tafe.
To, Allah sa da lafiya.
A lafiya kalau, Allah taimake ka. Barka da warhaka.
To, alhamdulillah.
Barka da warhaka.
San dan Mori.
Ya gida, ya al'amura?
Alhamdulillah.
To masha Allah, ai ina zaune na ce bari in dan samu lallabo don mu zo mu tattauna batutuwa.
Gaskiya.
Wallahi.
Ai kwana biyu dan Mori.
Kwana biyu ba a haɗu ba kan.
Kwana biyu gaskiya an yi daɗe ba haɗu ba gaskiya.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi. To ya al'amura ya?
Lafiya lau, lafiya lau.
To madalla. Ai ni ban ganka ba Ban ganka a wajen naɗi ba.
yanayin gari? Wallahi.
Shine na ce ko dai jiki da jini ne.
Wallahi dan Mori ban samu dama halartar naɗin nan ba dan Mori.
Amma dai lafiya dai ko?
Yi to, lafiya kenan.
To Allah kare mu da ita.
Amin.
Allah kare mu da ita. Allah kare mu da ita.
Amin, amin.
To Allah ya taimake ka, dama dai wancan lokutan muna ta tattauna akan wa zai gaji buzun wannan masarauta tamu.
Wannan haka yake.
Kuma sai ga shi yanda al'amura suka kasance.
Wallahi tallahi.
Allah ya ba mai girma ciro ma.
Wallahi tallahi. Ka ji al'amarin Allah ko?
Eh, to ya za a yi, to ya za a yi. Ai dama kana taka Allah na tasa.
Wannan haka yake.
Eh, to wallahi tallahi. To kuma dama dai muna ta tattauna akan mu makomar mu ko ba haka ba.
Gaskiya haka.
Eh, to shine na ce bari in lallabo domin zo in ji kai a wace matsaya kake. Mutane suna ta zuwa wajen mai martaba sarki yin mubaya'a. Kuma ina yi musu iso zuwa wajen mai martaba suna mubaya'a. Shine na garzayo domin in ji yaya kai wace matsaya kake.
To
ko ba haka ba?
Dan Mori, an je an yi mubaya'a kenan.
Ka san ni na gaya maka na ce ni duk wanda Allah ya dankawa mu za mu bi shi. Kuma mu ka san gidan ne mu a gaban mu.
Gaskiya.
Eh, mu gidan ne a gaban mu. Duk wanda Allah ya ɗauka ya ba, to mu za mu bi shi.
Gaskiya.
Eh, ni na bi.
To amma dan Mori, lalle lalle ya kamata in je mu bayan nan.
Akwa.
Saboda ka san wannan sarki mun sha taƙaddama da shi. Tun kafin ya hau kan wannan kujera.
Na'am.
Ka san akwai lokacin da muka je ma yace zai kawo mana Qur'ani za mu yi rantsuwa.
Wannan haka yake. Eh, ina ta
Kuma daga baya muka fece. To kaga yanzu ai ya kamata lalle mu je mu bayan nan.
Ai na ga a wancan lokutan ma da yake maganar Alƙur'ani na ga rawanin ka har sai da ya so ya dan sakwarkwace.
Dan Mori, ya za a yi a ce ya ɗauko Qur'ani a ce ka zo ka rantse da shi?
Wannan haka yake.
To kuma ka san abun nan ƙila wa ƙala ne. To, ɗan Mori.
Na'am.
Wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Yanzu har muka je muka yi mubaya'an nan. Tunda dama dai ka je ka yi.
Na'am.
Ni ne ban je na yi ba.
Wannan haka yake.
To kuma har yanzu abubuwa na masarauta ba a gama rarraba Mukamai ba.
mukamai ba.
Har yanzu ana ta yin mubaya'a ne.
Haka.
To amma yanzu mu je anya dan buri mutumin nan ni fa na san shi. Zai ba mu akan kujerar nan tamu kwaɗan muri.
Basira. Sannan a mulkin nasu kowa da tasa dabara, alkyabbarka ta ɗara tasu, rawaninka ya ɗara nasu, takalminka ko ɗawisu, salon magana salon.
Wallahi dole in zauna a gidan nan, ba abin da ya damu ko ka shiga ko baka shiga ba, dole a kulle ni.
Marka.
Ina ji.
Ina kika shiga ana ta hada-hada ana ta abubuwa.
Yo, na ana ta hada-hada wannan na tafi.
Har shela na yi a gaban rantsuwa kin zama garkuwa kamar yaya?
Ya mun masifa a garin nan. Yo, wallahi kusan bi na ake nan sai ka rinka bani dakaru.
Su waye suke binki?
Wallahi bi na ake, ba ma yi, ba ma yi. Wai Ni da ma Fulani zinariya ka ban mun ba garkuwa ba wallahi.
Ba a yi, ba a yi. Wannan ai babban abu ne. Ina kika je? Ina kika je?
Wannan naje dan tamashi.
Me kika nan tamashi?
Raji'u na dan tamashi ai masifa ce. Wallahi baka ga wahalar da na sha ba. Kayan gara muka kai.
Noi.
Na ita wannan a gidan jikar wannan kududu. Ita muka kai gara.
Daidai ne.
Haka ne.
Ina ta neman ki. Ina son mu zauna abubuwa tun da abin da ko ba haka bane ba.
To kuma haka ne. Allah dai ya yi mana wannan abu. Yi wallahi gwara ma ce ka bada cikon kuɗi.
Waye gwara ma?
Buka.
Da Allah ajiye wannan zancen da Allah. In an yi abu da ya wuce ya riga ya wuce.
Ban gane ba.
Kin san me nake so da ke Marka?
Ina ji.
Duk waɗannan abubuwan da wannan barar da wannan gigin da rashin hankali da ke ki ajiye kin nutsu.
To.
Mu tsaya mu saita abin da za mu saita mu abin da za mu.
Haka ne.
Wannan gigin da sukur-sukur ɗin da kike duk ki ajiye su. Marka kalau kike da hankalinki da mutuncinki da nutsuwarki.
To ai wannan.
Daga cewa a canza layi ki fara wa mutane kirinki da bare-bare sai kuma ki mai da abin ya zama jikinki, haka ake rayuwa.
To ai wallahi ni na zama haka. Ba sai da zan ba kuma. Dama so nake in ci wannan yaran.
Kamar ya ki zama haka.
Ko wannan hakiman za ka musu.
Na me?
Shi wannan yara na tsare da maɗafa.
Da Allah ba mu zo nan ba da Allah.
Shi ɗaya a mai ko kujerar ka ce da ka sauka.
Ba mu zo nan ba, ba mu zo ba, ba mu zo nan ba.
Ka ciro mai ka bashi. Shi wancan sai ka masa kuɗin maja.
Ni ga magana da nake miki ta nutsuwa ta abin hankali.
Shi kuma maja a mai galadima tunda shi galadiman baya nan. Haka ya
Marka kin san fa dai hayaniyar da muke a da ke ba za mu yanzu ba ko?
Haka ne. To ungwayya.
Kin san da wannan?
Bagwai.
Ki dinga nutsuwa mai magana ta cikin nutsuwa dan girman Allah ki da hankalinki da kike da.
To.
Idan ba haka ba wallahi al'azim Marka kina ji kina gani za a yi mulkin nan babu ke ba abin da za ki samu.
To billahi al'azim ko sai dai in Allah in kayi mulkin kai ma wallahi ka ce in tafi tsirara.
Kamar yaya?
Billahi al'azim in dai ba da ni ba wallahi.
Ba ce ba ce ne ba za ke kina da matsala da Allah.
To da wa aka yi
To ki dinga tsayawa ana fahimtar zance mana.
Yau ba da ni aka yi fafutuka ba za ka.
Me aka ce aka me aka ce to?
To ka ce ba za a yi da ni ba.
In ba ki tsaya kin nutsu ba.
Wallahi tun da haka ne ma kiɗan ƙwarya na tara.
A. Kai,
Ni za a yi wa rashin mutunci.
Ni kike ga wannan kalaman ba ki gane waye ne ba yanzu?
Na ruwa na.
Zo nan.
Kai in sarki A guri na sarki ne.
Zo nan. Dawo nan gurin.
Ina ji.
Yanzu cikin gidan na riƙa na san ya ɗauki harami.
To.
Ko ba haka bane ba?
Na ne.
Kowa ake ta kowane ɓangare.
To ni a ban sashen mazugal.
Kamar dan Allah ki ba wannan ba a zo nan ba a wannan zama kimar kina da matsala wallahi.
A to kamar ya ban gane.
Haka zaki dinga bani ciwon kan wannan kan wannan kujerar.
Ka ta ban na san irin wannan.
Yanzu cikin gidan nan can ba alibu da ake yi ba?
To.
Can ba gaɗa suke yi ba?
Ƙwarai kuwa.
Can ba me suke yi ba?
Na ma kira mai kiɗan ƙwarya duka zo mu ɗan.
To ba shikenan ba. A'a ba mutunci na bane ba irin wannan
Ko daga ɗan gefen gurin ne. Ai sai a gani na ki kira su saboda su zo su taya mu murna.
To amma dai baya da za a ganni ko?
Ba za a ganka Gani ai da mutunci ko?
Ai guri ne na mata cikin gida ko? To shikenan.
Kai ba na matan bane ba.
A'a da ki Allah ki dinga ke. Haba. Ya shirme haka.
To mu je da ina zuwa.
To mu je Marka mu je.
Can suka tafi ana ta wannan abubuwa. Isa na ce a shiga can tsakar gida.
Shikenan yayi muna
Tsakar gida in za su yi ma a daɗe
na fara hango su ma ga su nan. A abu fa haka yake.
Ranka daɗe ga ku masu lugude da kiɗan ƙwarya kowa ya zo.
A to ba naku bane ba na harkan mata ni yanzu. Da ma ɗan ziyara na kawo gurin ɗan game kuke yi ko Marka?
Ga wannan uwar tsoro.
Eh?
Kowa ga shi na kowa ya iso.
To gashi na yana gani matan ga ana ta daka.
Shi nan masu gidan ƙwarya na yi.
Eh wallahi.
To ai sai ku je ku kammala abin da za ku kammala.
To ai ana so.
Zan koma rumfar ƙasa ni in zauna.
Ai ana so ka ba da ɗan abun nan.
Ranka ya daɗe, ai ana ɗan buƙatar ɗan wasu ɗan abubuwa dai da za a yi wa
Me za mu bayar? Dan abin da za mu yi ba mun riga mun yi shi ba.
dan dai a ɗan dunkule dai abin da dai za su ɗan ji daɗi wannan a ɗan ƙara haɓaka abubuwan
Me ake buƙata mu yi?
To ai shi ne.
nan daidai dai yadda ya kamata.
Saboda na gigice taron ne ya yi yawa wallahi.
To ba ke kika haɗa mutanen ba? Eh?
Ai shi ne ai.
Yawwa.
Yanzu ga masu wannan kiɗan ƙwarya su ma sun fara.
Eh. Uwar soro ce na gani a can, me take yi ne?
Wannan.
Uwar soro nake gani a can?
Eh, ita ce.
Eh.
Bari in je da Allah in karɓo wannan ɗina.
Me?
Kaya na ƙwarya.
Sai ki karɓa ke abin da za da Allah a ba a hankali marka.
To, yo, ba za ka ba da komai ba da Allah ɗan ba su.
A ba a hankali do Allah, ba na san abubuwan da su dinga. Me zan bayar? Ai na riga na bada abin da zan bayar.
Ya ko ɗan sulalla. Da Allah mudi.
Dan dai abin dai da ba a rasa, dan dai abin da ba a rasa ba
To yawo nake da salallani?
Yawa ɗan bada saboda mutanen nan ya zan yi in wannan garkuwa fa guda.
asabe ne.
To go a same na rumfa ƙasa sai ki karɓa sai a abin na ɗinsu.
Yo babu a jikinka kai za ka yawo da sulalla.
Me martaba ku ta dinga yawo da sallah a jikinsa?
Sarki guda?
Aba marka ke irin wannan abubuwan.
Haba a kiyaye, sarki
Kai Allah.
Ya ke lalata harkar al'ada ne marka, ya haka?
guda da yawo da sulalla?
Me haka?
Tun da sarki ya ce a same shi a rumfar wannan sai
Yo al'ada wani to al'ada ce me yasa ka shigo cikin mu mata?
Me ba gidana ba ne?
In dai al'ada ce.
a same shi a rumfa sai a karɓa.
Ba gidana ba ne? Sai in tashi gurin man wallahi kowa ya tashi. Ko ba gidana ba ne?
A'a da to bari in kira, bari in nemo jakadiya sawura a cikin ƴan lugudan nan.
To.
Eh, ni ko zan ga, yo ni zan ga jakadiya sawurar nema. Allah yau naɗin ta gaskiya ne muna godiya.
Kosawa ba.
Aha. To sannan ku duk muna godiya.
Nakiya, me nakiya, me nakiya yi wa ‘yarki faɗa.
Allahu akbar. To,
Shekaran jiya na je ki zazzaga musu kaya ki zazzaga.
to sannun ku da aiki. Yawa masu lugudan.
La ilaha illallah. Ku mu je bara samarin ƙarya.
Aha.
Mun riga mun saba. Allah kun ganni sai gari ya waye.
To, aha.
Haba kun gan mu sai da buɗe sallah.
Yo.
Allah kun gan mu sai gari ya waye, in gari bai waye ba alhaki muka ɗau. La ilaha illallah.
Alhamdulillah.
Sannu Fulani na yaba na gode. Fulani kyauta da godiya nake na gode. To ɗan sarki na ce salamu alaikum. A'a, ko bara samarin ƙarya. Ko mu je bara samarin ƙarya. Kai ki sha rawa ki zo ki juyi. Shagariye, shagariye. Shagari fasa aiki rago ya ci magani ya kasa.
Alhamdulillah.
Ni ba zan sha gari na kasa aikawa ba.
Aha.
Me tambura, me tambura, me tambura ta ‘ya'yan sarki.
Allahu akbar.
Ƙara kiɗa mu je mu sallah wanda bai san
To ranka ya daɗe na yi maka kamu.
Eh? Me? Me kike magana? Marka?
To ranka ya daɗe ana tafa kiranka.
Eh, ba zan iya zuwa wannan guri ba, na mata ne, ba ni da wani al'amari da zan iya yi a wannan guri marka.
Yo baka ba da komai ba. To ai, to ka kawo abun wannan ɗin mana.
Wake me saki zan ki lalata harkar sarauta ne wai, ya haka wai marka? Kina shirme ne wai?
To wallahi ni ma zan ta.
Wanda na tsaya ta tsoron rumfan nan na leƙo, ta ya zan dinga ganin waɗannan abubuwan? Ai ba tsari na bane.
To wallahi, wallahi zan tashe su.
To ina ruwa na wannan ba naki bane?
Wallahi sai in tashe duk kuɗin da na kashe.
Ba na naɗin ki bane ba na garkuwa?
Yo na wannan.
Ba ki da tawakkali ki dama?
To tsaya. Tsaya in nemo wannan ɗin.
Eh.
To ban ga.
Eh, yawa ga gogo.
To na gwaggon take ku gaisa.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen huɗu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari.
Mai takobi da mashi